Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu, masu kallon mu. A yau za mu haɗa taliyan yara, amma manya za su iya ci. Kuma wannan taliya zan nuna muku yadda za mu dafa taliyan nan a hanya daban. To, abubuwa da muna buƙata shine ga taliyan mu, kuna gani, ga carrot, carrot ɗinmu, sai ga ganda, gandanmu, yawwa, ga shrimps. Ba lallai ba za ki sa shrimps, in baki da shrimp to ba kuma za ki iya sa crayfish ko ki sa kifi, ƙananan kifi. Ga spices, ga sinadari na wannan taliya, abin da za mu yi amfani da shi. Ga kwai, ga albasa, ga attarugu na green da na ja da na yellow. Za mu haɗa duka sai mu amfani da shi. Ga plantain, kun ga? Ga mai da ya zo da wannan taliyan yara. To, abin da muka yi a farko, mun yanka gandanmu kanana-kanana domin za mu soya shi a cikin wuta. Za mu soya a cikin mai. To masu kallon mu, ku biyo mu mu je mu fara dafawa wannan abincin saboda yara za su ji daɗin shi. Kamar like za su ji daɗi da in sun tashi daga makaranta ko za su tafi makaranta, za su ce miki, "Lallai mama, sai kin dafa musu wannan taliya," saboda akwai ɗanɗano da akwai ɗanɗano, sai kuma akwai wani kala da yake bawa, like kalansa is out of this world. To yana ba da, yana ƙara jini, yana ba da ƙarfi, yana ƙara ƙarfi, sai kuma mai is good for the eye, ido. Abubuwa da yana ba, kun ga akwai kwai, kwai is proteinous, ga shrimps, shrimps kuma akwai protein a ciki, ga wannan taliya akwai carbohydrates a ciki, ga carrots ɗinmu akwai vitamins and minerals a ciki, da plantain ɗin da albasa ɗin, duka akwai abubuwa, in fact six classes of foods a cike yake a wannan abinci da za mu dafa. To masu kallon mu, ku biyo mu mu je mu fara dafawa. To masu kallon mu, yanzu za mu fara sakawa taliyan yaranmu a cikin wannan ruwan zafi. Sai mu rufe ya ɗan nuna, kamar ya nuna za ku sani, kafin mu dawo mu fara sakawa wasu abubuwa daban. To masu kallon mu, taliyan yaran nan ya nuna, yanzu za mu zuba da Masu kallon mu, yanzu za mu fara soyawa. Mun sa manja, man gyaɗa, mun sa man gyaɗa a ciki. Yanzu za mu sa albasa. Sai mu sa carrots. Za mu bar shi ya ɗan soya kaɗan, saboda muna so ya ɗan yi laushi, ba ma so ya yi tauri a cikin wannan taliyan yara. Za mu sa plantain.
African TV 3 na ce su ne suke sirrin mata. Girke-girke, girke-girke.
Sai mu sa shrimps.
Girke-girke Kala-kala ne ga abinci gami da tsafta. African TV 3 lale. Mai gida kawo gudunmawa don abincin ka yayo daɗi. Cefane mai kyau za ka yi, uwar gida za ta yi faɗi. Sirrin mata, sirrin mata. African TV 3 ta zo, ita ce ke sirrin mata. Uwar gida na yi wa alfahari, girkinta sai dai ɗan gata. Sirrin mata, sirrin mata. Mai gida in ka yi cefane uwar gida za ku ta alkinta.
Sai mu sa yaji ko kayan miya a ciki.
Zai daɗo danƙon soyayya girke-girken ku na 'yan gata. Sirrin mata, sirrin mata. Na jiyo girki mai ƙamshi African TV 3 babba. Shirye-shiryen sirrin mata kowa kwashi yayi wa maraba. Girke-girke, girke-girke. Lambar yabo duka mun ɗauka du maza mun barwa mata.
Mai na taliya za mu zuba yanzu ciki.
Girke-girke, girke-girke. Su suke girki mai daɗi hankalin kowa ku ya kwanta. Girke-girke, girke-girke. Mai gida sam kar kai wasa wajen cefane duka na furta. Girke-girke, girke-girke. Sirrin mata shiri na gaske ɗin na ya kira ku zo ku kalla. African TV 3 kenan dukkaninmu muna madalla.
Sai mu sa kuma.
Wanga shiri bai wuce matata kulle yaumin tana ta kalla. Sirrin mata, sirrin mata. Uwar gida na yo godewa girkin kini na burge ni. Cefane zan yo karuwa sanwar kina mina amfani. Shawara dukkan magidanta kowa a yau na muku nuni. Sirrin mata na girke-girke, sirrin mata na girke-girke. Sirrin mata, sirrin mata. African TV 3 na ce su ne suke sirrin mata. Mata iyayen giji na ce girki a barwa duka mata. Mai gida girki yayi daɗi uwar gida na masa fifita.
Za mu zuba kayan ɗanɗano a cikin wannan taliya yara.
African TV Ga su nan suke sanyawa. Sirrin mata na girke-girke.
Mata na girke-girke. Domin inganta rayuwar aure, don haka sai miyo yabawa. Sirrin mata na girke-girke, sirrin mata na girke-girke. Sirrin mata na girke-girke.
To yanzu sai mu zuba taliyan yara.
Al'umma domin a yabawa. Sirrin mata na
Da kayan da attarugu ɗin nan na kala ɗin nan mu zuba ciki, sai mu juya. To masu kallon mu, a haka za ku iya dafa abinci na yaranki ko na maigida ko naki ko wanda za ki ba baƙo. Na tabbata kun koya abu ɗaya ko biyu a cikin wannan shiri. Sai mun haɗu a wani shiri namu.